G-Fresh zai sake auren Sadiya Haruna a karo na biyu. Wani labari mai kama da almara, mai kama da abin da ba zai yiwu ba yana shirin faruwa tsakanin G-Fresh da tsohuwar matarsa wato Sadiya Haruna, inda a halin yanzu suke shirin daidaito ta a tsakaninsu domin su koma su ci gaba da zamansu a matsayin miji da mata. Hakika wannan al'amari abu ne da yawancin mutane ke ganinsa cewa ba zai yiwu ba, musamman ma idan aka yi la'akari da irin auren da ya faru tsakanin G-Fresh da Sadiyan, da kuma auren nasu da ya mutu ko kwana ɗaya ba a yi ba da ɗaurawa. Sannan da gwagwarmayar da aka sha a kotu kafin su rabu a matsayin miji da mata. Sannan kuma idan aka yi la'akari da tsinuwar da Sadiya Haruna ta je har gaban ɗakin Allah ta tsine wa G-Fresh ɗin, da dai sauran abubuwa da dama da suka sa mutane ke ganin cewa har abada ba zai yiwu G-Fresh ya sake auren Sadiya Haruna ba. Da farko dai, kamar yadda muka kawo muku labari a baya cewa tabbas ya tabbata auren Sadiya Haruna da mijinta wato Best Choice ya mutu, inda mijin nata wato Best Choice shine da kansa ya wallafa ya kuma tabbatar da duniya cewa baya tare da ita a matsayin mata, kuma kar wanda ya sake haɗa shi da ita, domin shi da ita har abada haihata haihata, wato ya datse igiyar aurensa da ita ya kuma rabu da ita har abada. Tun kafin mijin Sadiya Haruna wato Best Choice ya tabbatar da mutuwar aurensa da ita, wasu abubuwa sun faru da Sadiyan wanda suka sa mutane ke ganin cewa tabbas auren Sadiya Haruna ya mutu. Domin ba yanda za a yi ko giyar wake ta sha idan tana da miji ba za ta aikata wasu abubuwan da take yi ba. Musamman ma kamar rungume-rungumen da aka ga tana yi da abokinta wato Cizo Germany a garin Zaria ta jihar Kaduna. Tun a wannan lokacin mutane suka ƙara tabbatarwa suka kuma ƙara gamsuwa cewa haƙiƙa auren Sadiya Haruna ya mutu. To shi kuma dama G-Fresh ta ɓangarensa kamar jira yake yi auren Sadiyan da Best Choice ya mutu. Wato abin da Bahaushe ke cewa idan ka ga kare yana shinshina takalmi to fa so yake ya ɗauka. Don haka shi ma G-Fresh tun lokacin da ya ga wannan bidiyo na rungume-rungume tsakanin Sadiya da abokinta wato Cizo One Germany, sai G-Fresh ya tambayi Sadiyan cewa ko dai aurenta ya mutu ne, wanda a lokacin Sadiyan ta aika wa G-Fresh gargaɗi da kakkausan lafazi cewa ko nan gaba kar ya kuskura ya sake yi mata irin wannan tambaya, domin wannan ba matsalar shi bane ba kuma abin da ya shafe shi bane, in ji Sadiyan.
Da ka gan bidiyo dai ka kira ni kake tambaya na wai aure na ya mutu ko bai mutu ba, na ce idan ka sake kira na kake mini tambaya about my personal life, za mu sa kafan wando ɗaya da kai tukuna ka daina kira na.
To kamar yadda kuka ji Sadiya ta ce bayan G-Fresh ya ga bidiyon rungume-rungumanta ita da Cizo One Germany, sai ya dinga kiranta akai-akai yana tambayar ta shin ko dai aurenta ya mutu ne, wanda kuma bai daina kiranta yana mata wannan tambaya ba sai da ta aika masa kakkausan saƙo tukunna ya haƙura ya daina. To amma sai dai da alama G-Fresh bai daddara ba, bai kuma haƙura da bibiyar Sadiya Haruna ba, inda kuma G-Fresh ɗin yanzu ya samu ƙarfin gwiwa na ci gaba da bibiyar Sadiyan bayan ya ga waccan wallafa da mijin Sadiya Harunan ya yi wato Best Choice, wanda ya tabbatar da mutuwar aurensa da Sadiyan, har ma ya ƙara da cewa kar wanda ya sake alaƙanta shi da ita. Wannan shine abin da ya ba wa G-Fresh ƙarfin gwiwa har ya sake komawa gurin Sadiyan. Yanzu dai G-Fresh ya bayyana wa duniya komai da komai, domin kuwa ya wallafa wani bidiyo wanda ya yi shi tare da Sadiya Haruna. Duk da cewa bidiyon ba sabo ba ne, amma kuma a jiya-jiyan nan G-Fresh ya wallafa shi akan shafinsa na TikTok.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Ana can ana gulmata.
Muna nan muna hutawa.
Wannan rubutun kuma da kuke gani shine rubutun da G-Fresh ya yi a lokacin da ya wannan wallafa tsakaninsa da Sadiya, inda G-Fresh ɗin ya rubuta cewa ramin kura sai 'ya'yanta. Asalin ma'anar wannan Hausa tana nufin idan kura ta yi raminta, to ba wani wanda ya isa ya shiga wannan rami in ba 'ya'yan wannan kura ba. Shi kuma G-Fresh a wannan Hausar tasa abin da yake nufi shine ba wanda zai iya ji da Sadiya Haruna, ba wanda zai iya kula da Sadiya Haruna, ba kuma wanda zai iya zama da Sadiya Haruna a matsayin miji sama da shi. To a halin yanzu dai 'yan comment wato ɓangaren masu bayyana ra'ayoyi a TikTok Sun tunzuro matar G-Fresh ta yanzu, wato Maryam, wadda G-Fresh ɗin ke wa laƙabi da Nicki Minaj. Ga kuma abin da wata ta rubuta wa Maryam ɗin a gurin comment, inda ta ce, "Gaskiya ko tsohon bidiyo ne, wallahi baka yi wa matarka adalci ba, kuma bara na gaya maka, wallahi wallahi G-Fresh, idan ka ci amanar matarka, Allah ba zai barka ba, kuma ba zai baka mace mai son ka kamar matarka ba." Ga kuma wallafar wata baiwar Allah mai suna Asma'u Bakori, wadda ita ma ta aika wa matar G-Fresh, wato Maryam Nicki Minaj, saƙo, inda Asma'u Bakorin a saƙonta ta ce, "Aminci ita bata duba shi ba, ta je suna shirme, ni kunyar Maryam ɗin ma bai kamata ta bar Sadiya ta kula G-Fresh ba, haba, ana barin halak ko don kunya." To matar G-Fresh ɗin dai, wato Maryam Nicki Minaj, ta ba wannan baiwar Allah, wato Asma'u, wadda ta yi mata wannan tambaya ko kuma ta aika mata wannan saƙo. Ga kuma abin da matar G-Fresh ɗin ta faɗa.
Asma'u kenan, ai ɗan halak shi ya san kunya. Wannan karya sha-sha-sha dabba jaka ballagaza wacce bata san darajar kanta ba, ta zaɓi trending akan mutuncin kanta. Ai ɗan halak shi ya san kunya, kuma ɗan halak shi ne baya manta alkhairi, ko dan irin haƙuri da kawaici da na yi wa baiwar Allah nan. Wallahi wani abun ya ci ta duba ni, ba za ta mun cin fuska ba. Amma ba komai, ba rikice. Kuma duniya ga ta ga ita, bakin duniya ma kaɗai ya ishe ta, bakin duniya ya yawa a kanta. Na batta da bakin duniya, kuma na batta da al'umma, comment section ma kaɗai sun ishe ta.
To yanzu dai kamar yadda wasu suka sani, G-Fresh ya bar jihar Kano, ya tattara kayansa ya koma Abuja da zama, tare da shi da wannan mata tasa, wato Maryam Nicki Minaj, inda ake ganin cewa idan ya sake auren Sadiya yanzu a karo na biyu, ita kuma sai ya bar ta a Kano, wato dai a Abuja yana da mata, a Kano ma yana da mata. Kamar dai wannan kalmar da Bahaushe ke faɗa cewa gida biyu maganin gobara. Bari ma ku ji wannan magana daga bakin abokin G-Fresh ɗin, ko kuma a ce amininsa, wato Mustin Besti.
Gida bi maganin gobara. Me faru? Yau dai barin ɗana. Ɗaya a Kano, ɗaya a Abuja, ɗaya a Abuja, ɗaya a Abuja. Me faru? Gaskiya Allah ya sanya alheri irin wannan yanayi da a matsayin na manaja, tsohon manaja kuma sabon manaja. Eh, to saboda haka ni zai kamata in fara a addu'a Allah ya sanya alheri wannan karan, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Eh, duk inda aka je ba a haihu ba, amma mun Allah ya dace an haihu da mu. Eh, me faru? Mun ɗauke ɗan da muna musu wasa. Tabarkalla, masha Allah, tabarkalla, masha Allah, yaran ne, yaran ne, yaran ne, yaran ne, musu wasa. Eh mana, kuma kamata ya ma ita ainihin uwar gida ta fara haihuwa. Tunda dama ai dama ita fara kamata ta fara saka kwanta. Eh, ta sa kwanta. Dama na gaya muku akwai wani hawiya. He he saude hawu he he, za a yi a Kano, za a yi a Abuja, za a yi a Abuja.